Fasula guda 10 ne. To mun yi rabi guda biyar, yau kuma za mu tashi alfasulus sadis. Fasali na shida yana bayani ne fi ma warada min qaulihi ta'ala, cikin abin da ya zo a Ƙur'ani daga faɗin Allah ta'ala fi jihatihi sallallahu alaihi wasallama, cikin shashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya zo daga Allah cikin janabin manzon Allah mauri da shafaka a matizgan nan na tausayi wal ikirami da kuma karramawa. Kalmomin da suka zo daga Allah zuwa ga manzon Allah wanda suke ishara zuwa ga tausayawa da kuma karramawa. Da farko malam ya ce qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce daha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Daha Allahu a'lamu bi muradihi bizalika. Shine yawancin abin da malaman tafsiri suke faɗi. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Allah ya ce ba mu saukar maka da alqur'ani dan ka wahala ba. Wannan qur'ani da muka sauke maka ya rasulullahi, ba mu saukar maka shi litashqa dan ka wahala ba. Amma asalin kalmar ashaqa'u din tsiya, to kar ka fassara ta daga wannan kalma na asali. Yawa, ba dan ka wato ba mu saukar da shi dan ka wahala ba. Ina fata an gane. Haka na a cikin janabin Annabi Adam a cikin surar da in ka je ƙarshe ƙarshe, akwai inda ya ce fatashqa. Ko me ya farkon ayar ma a cikin dai magana Annabi Adamu ne. Yawa, ya ce fatashqa, nan ma sai ka wahala, kar ka ce sai ka tsiyace. Amma a asalin kalmar wato ashaqa'u shine tsiya, tsiyar kuma ta lahira. Ina fata an gane. Wa ammal ladina shaqufa fin nari, yawa wanda suka tsiyace to za su dawwama ne a wuta, saboda shaqa'i tsiya ce ta lahira. To amma a nan saboda ana magana ne a janabin annabawa, ba tsiya Allah yake nufi ba, wahala. Ba mu saukar maka da alqur'ani dan ka wahala ba ya rasulullahi. Kila malaman tafsiri suka ce wanda suke bin diddigi da kwakwa na ma'anonin wannan harufa na ɗaha, ɗa'un da ha'un ɗin, suka ce asalin ɗaha ismun min asma'ihi sallallahu alaihi wasallama, suna ne daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa ake cewa Muhammad ɗaha. Wakila wasu malamai suka ce huwa ismullahi, shi wannan asalinsa sunan Allah ne. To kuma mun sani dama akwai sunayen Allah da yake arawa manzon Allah. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, shi kuma manzon Allah bil mu'minina ra'ufur rahim. Wakila ma'anahu, wasu kuma suka ce ma'anar wannan kalma na ɗaha ya rajulu, ya kai wannan mutum. Tunda dai a gaba dai aya ta gaba dai tana magana da manzon Allah ne da harfu kidabin ma anzalna alaika, to ya kai wannan mutum, ba mu saukar maka da alƙur'ani nan fa dan ka wahala ba. Wakila wasu malamai suka ce ma'anarsa ya insanu, ya kai ɗan adam. Wakila aka ce hiya huruful muqadda'a, wannan wasu harfofi ne ababen yayyankawa, ba a karanta su a zahirin sifarsu. Ina fata an gane. A'a, an yayyanka su ne lima'anin, domin wasu ma'anoni wanda Allah shi barwa kansa sanin ma'anonin da suke kunshe da shi. Qala al-Wasiti, al-Imam al-Wasiti ya ce arada abin da Allah yake nufi da wannan harufa guda biyu, da'un da ha'un, yana nufin ya dahiru ya hadi. Da'un ɗin nan na farko farkon sunan manzon Allah ne dahiru. Ha'un din farkon sunansa ne na hadi. Dahiru hadi shine ma'anar daha, inji al-Imam al-Wasiti. Ya dahiru, ya tsarkakakke, ya hadi, ya mai shiryarwa. Ba Allah ce masa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wakila wasu malamai suka ce huwa amrun min alwada'i. A'a, wannan kalmar na daha umarni ne daga Allah da yau manzo Allah min alwada'i ya taka ƙasa.
Ma'anarta shine da'aha, ka taka ta. Ka gane ai? Domin an ka ce wadi'a ya taka, ya ɗa'u yana takawa. To amri sai ka ce ɗa, ka taka. Ha ɗin da mirin yana koma ga ƙasa, kamar yadda zai gaya mana a gaba. Ɗa'aha, ka taka ta da kyau ya Rasulallahi. Shine ya ce aka ce amrun, umarni ne da Allah ya masa minal wada'i na yin taku. Wal ha'u, wannan hakurin kinayatun anil ardi, kinaya ce wato alkunya ne ko damiri ne game da ƙasa. Ai da'il arda, ka taka ƙasa. Ai abin nufi ya Muhammadu shine ko a'a, itamid alal ardi, ka dogara da ƙasa, ma'ana ka taka ta sosai, bi ƙadamaika, da ƙafafuwanka guda biyu. Wala tut'ib nafsaka, kar ka wahalar da kanka, bil i'timadi ala qadamin wahida, da dogaro da kake yi akan ƙafa guda ɗaya. Ka gane ai? Lokacin da yake qiyamul laili, saboda yana doguwar tsayuwa, to idan ya gaji sai ya dogara da ƙafa ɗaya, ya ɗage ɗayar dan ya samu hutu. To sai Allah ya ce ba mu sauka maka da Ƙur'anin nan fa dan ka sha wahala ba har ƙafarka tana kumbura. Ka yi sallah iya abin da ƙafafuwanka za su iya ɗauka. Lokacin da ka gaji to ka yi zamanka ko ka yi kwanciyarka ka huta. Ba mu ce ka wahala ba. Ka taka ƙasa sosai, lokacin da ka gaji shikenan ka yanke sallah ka kwanta ka huta. Ina fata an gane. Wa huwa qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah ta'ala da ya ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu saukar maka da alqur'ani dan ka wahala ba. Nazalatil ayatu, wannan aya ta ma anzalna alaikal qur'ana litashqa ta sauka ne fi ma kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, a dalilin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya takallafuhu, yana dora wa kansa na takalifi, min sahari, na rasa bacci, wa ta'abi, da wahala, wa qiyamil layli, da tsayuwar dare. Sai ya kwana a tsaye har kafofinsa su kumbura. To sai Allah ya ce masa ba mu saukar maka da Qur'anin nan dan ka wahala ba. Shi kuma zaƙin munajati da Ubangiji baya barin sai ma ji wahalar, sai dai wayi gari kawai ga kafa a kumbure, bai ma san sanda ta kumbura ba. Akabarin alqadi Abu Abdullahi Muhammad ibn Abdurrahman, alqadi Abu Abdullahi Muhammad dan Abdurrahman ya ba mu labari, wa gairu wahidin, da kuma fiye da wani mutum guda daga cikin magabata sun ba mu labarin ruwaya an alqadi Alwalid ibn al-Baji, daga alqali Abul Walidi Albaji, al-Imam al-Baji babban malami ne, ijazatan, ta hanyar ijaza da yayi musu game da ilimin da suka karɓa a wajensa. Wa min aslihi, al-Imam al-Qadi Iyad ya ce ni kuma daga asalin wannan ijazar da ya musu naqaltu, na naqalto wannan labari. Ka gane ai? Alƙali Abu Muhammad Muhammad ibn Abdurrahman ya samu ijaza daga al-Imam al-Baji, da ba shi kadai ba, wa gairu wahidin, duka sun samu ruwaya daga shi al-Imam al-Baji, amma ta hanyar ijazar da yayi musu. Ni kuma na samo ne daga asalin wannan ijaza naqalto wannan labari. Qala, shi al-Imam al-Baji a cikin ijazar da yawa waɗancan malamai ya ce haddasana Abu Zarrin al-Hafiz, haddasana Abu Muhammad al-Hamawi, haddasana Ibrahim ibn Khuzaimin ash-Shashi, haddasana Abd ibn Humayd, haddasana Hashim ibn al-Qasim, an Abi Ja'far, an Rabi' ibn Anas qala, ya ce kana annabiyu sallallahu alaihi wasallama ya kasance iza salla, idan yana salla da daddare, qama ala rijlin, yana tsayuwa akan kafa ɗaya idan tsayuwar ta yi tsawo, wa rafa al-ukra, sai ya dage ɗaya kafar ya coge ta a ƙasa. To fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ta'ala ya saukar da daha, ai ya'ani abin da Allah yake nufi, da'il arda ya Muhammadu, ka taka ƙasa sosai ya Muhammadu.
Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar maka da wannan alqur'ani dan ka wahala ba. Wala khafa, babu kuya bima fi hadha kullihi min al-ikrami, babu kuya ga mai hankali ko mai ilimi game da abin da yake cikin wannan ayoyi min al-ikrami, na karramawar Allah ga manzon Allah, wa husnul mu'amalati, da kyakkyawar mu'amala da Allah yake mu'amalantar annabinsa sallallahu alaihi wasallama. Wa in ja'alna daha min asma'ihi sallallahu alaihi wasallama, idan muka sanya suna kalmar nan na daha yana daga cikin sunayensa sallallahu alaihi wasallama a kauli na farko, kama kila, kamar yadda aka faɗa a farkon fasalin, auju ilat qasaman, ko kuma aka sanya ta rantsuwa, Allah ne yayi rantsuwa saboda ya bayyana tausayinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To lahiqal fadlu bima qablahu, to falala da fifikon daraja yana riska ne bima qablahu, da abin da ya biyo bayansa, shine ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. To ko fasulu ne? To shikenan, duka fasulu ne. Kama kila auju ila qasaman alal me, alal fasli kenan. Yawa, to amma a'a, fasli ko kuwa lahiqa ne, lahiqal faslu, rarrabewa lahiqa yayi riska bima qablahu, da abin da ya gabace shi. Ina fata an gane. Wa mislu hadha, akwai misalin irin wannan, min namadi shafaqati, na nau'in tausayi, annamadu nau'i, nau'i na tausayi ko tausayawa, wal mabarati, da kubutarwa. To daga irin wannan nau'in akwai qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala da ya ce fala'allaka baki un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Fala'allaka baki un nafsaka, ko dai zaka halakar da kanka ne ya Rasulullahi, ko zaka kashe kanka ne ala asarihim, abun akan bibiyar guraban kafirai, in lam yu'minu bi hadha alhadisi, in ba su yi imani da wannan littafi ko wannan zance na Allah ba, shine alqur'ani, shine alhadisi a nan. Ko za ka kashe kanka ne asafan, da damuwa da bakin ciki, wai dan sun ki su yi imani da wannan littafi na alqur'ani. Kaga wannan akwai sigar tausayi, ma'anarsa kar ka kashe kanka da damuwa da bakin ciki wai dan kafirai ba su yi imani da wannan littafin ba. Ai abin nufi qatilun nafsaka shine baqi'un nafsaka. Ko zaka kashe kanka ne lizalika, a dalilin rashin imanin mutananka, gababan, saboda fushi, au gaizan, ko kuma bakin ciki, au jaza'an, ko kuma saboda raki ko korafi da kake kawowa akan kai dai mutananka mutananka. Wa misluhu, misali irin wannan tausayi da Allah yake nunawa ga janabin manzon Allah, qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala aidan da ya ce la'allaka baki un nafsaka alla yakunu mu'minin, ko dai zaka hallaka kanka ne kawai dan sun ki su kasance masu imani, dan kafiran maka sun ki imani, shikenan sai ka sawa kanka damuwa har ka hallaka kanka. Thumma qala ta'ala, sannan sai Allah ta'ala ya ce inna sha'anu nazzil alaihim minas sama'i ayatan fadhallat a'naquhum laha khadi'in. Allah ya ce inna sha'a, idan muka ga dama, nunazzil alaihim minas sama'i ayatan, za mu sako da wata aya alaihim, ga kafiran maka, minas sama'i, daga sama, fazallat a'naquhum, sai wuyayensu ta kasance khadi'ina, tana mai kaskanta, laha, ga wannan ayar. Ma'ana mu sako da wata aya da za ta takura musu dole su yi imani, kamar yadda Allah ya yi wa Banu Isra'ila, wa rafa'ana fawqahum dura min fawqihim, ko muka yawa fawqahum, wa rafa'ana fawqahum dura, muka ɗaukaka dutse saman Banu Isra'ila. Sannan Allah ya ce khudhu ma atainakum biquwa, ku karɓi abin da aka baku da ƙarfi, in kuma kun ki zan sako dutsen nan ya nike ku. Sai da aka musu haka sannan suka karɓi at-taura. To shine Allah ya ce idan muka so sai mu saukar da wata aya daga sama, fazallat a'naquhum, sai wuyayensu ta kasance khadi'ina, tana mai kaskanta, tana mai miƙa wuya, laha, ga wannan aya. To amma mu ba mu so yin haka ba, Saboda haka dole a samu kafirai a cikin mutanenka. Wa min hadhal babi, daga cikin irin wannan babi, qauluhu ta'ala, akwai faɗin Allah ta'ala da ya ce fasda bi ma tu'mar wa arid anil mushrikin. Ya Rasulullahi, fasda bi ma tu'mar, ka bayyana abin da aka umarce ka da shi. Ma'ana ka tsage gaskiya. Dama as-sada ana gaya wa abin da ya tsage, sai a ce as-sada'u, tsagewa. Fasda bi ma tu'mar, ka bayyana abin da aka umarce ka, wa a'rid anil mushriki, ka kawar da kai gaban mushrikai, kar ka damu da abin da za su faɗa da abin da za su dinga aikatawa, kai dai ka bayyana abin da aka umarce ka. Ila qaulihi ta'ala, har zuwa faɗin Allah ta'ala da ya ce wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluna. Da ya ce fasda bima tumar wa inna kafainaka almustahzi'ina alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar fasawfa ya'lamuna. Ko wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun. Bayan Allah ya ce masa warin al mushrikina, sai ce inna kafainaka almustahzi'ina, lalle mu inji Allah min isar maka sharrin masu yin izgilanci. Ina fata an gane, har zuwa inda Allah ya ce wa laqad na'lamu, wallahi haƙiƙa mun sani inji Allah, annaka yadiqu sadruka, cewa kai zuciyarka tana yin kunci, bima yaquluna, a dalilin abin da kafirai suke faɗa na cewa sahirun au majnunun ko sha'irun ko sahirun kazzab da makamancin irin wannan. Mun sani zuciyarka tana yin kunci, tana shiga damuwa a dalilin abin da suke faɗa. Ila akirin sura, ka tafi har zuwa ƙarshen sura, duka Allah yana bayanin tausayawa da yake yi ga janabin manzon Allah. Wa qawluhu, faɗin Allah ta'ala da ya ce wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, wallahi haqiqa ya Rasulullah, ustuhzi'a, an yi izgilanci, bi rusulin, da manzanni, min qablika, da suka gabace ka. Ba akan ka aka fara yi wa manzanni izgilanci ba, an yi wa manzanni da dama izgilanci wanda suka gabace ka. Qala Makiyun, al-Imamu Makki ya ce sallahu Allah ta'ala, akwai shadda alam alif din, sallahu Allah ta'ala, Allah ta'ala ya rarrashe shi. To ta'ala, to aje dai sallahu ta'ala, dole dai sai ka ce Allah ta'ala sallahu ya rarrashe shi bima zakara, da abin da Allah ya ambata, wa hawwana alaihi ma yalqahu min al-mushrikina, Allah ya sauƙaƙa masa abin da manzo Allah ke gamuwa da shi na cutarwa min al-mushrikina, daga mushrikai. Ya nuna masa wannan abu ne mai sauƙi, ba damuwa ba ne, ai ba akan ka aka fara ba. Shine hawwana, ya sauƙaƙa masa damuwa da baƙin cikin da yake ji akan manzo, akan kafirai sun ƙaryata shi ko akan sun masa izgilanci. Wa alamahu, Allah ya sanar da manzon Allah, anna man tamada ala zalika, duk wanda ya ci gaba da wannan izgilancin da suke yi maka daga yanzu, duk wanda bai daina ba ya ci gaba da yi maka izgilanci, ya hullu bihi ma halla biman qablahu, ma halla biman qablahu, abin da ya jiɗa na hallaka ga waɗanda suka gabace shi na al'umman da suka shuɗe, to ya hullu bihi, zai jiɗa gare shi. Irin azaba da ta sakowa kafirin da ya gabaci kafirin da yake maka izgilanci yanzu, in bai daina ba, to ya hullu bihi, shi ma azaban nan za ta sako masa. Wa mislu hadhihi tasliya, misalin irin wannan rarrashi da Allah yake yi wa manzon Allah shine qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala da ya ce kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Kazalika, haka nan, eh? To haka, to shikenan. Wa in yukazzibuka faqad kuzzibat rusulun min qablika. Allah ya ce ya Rasulullahi, wa in yukazzibuka, idan mutananka Qurayshawa sun ƙaryata ka, faqad kuzzibat rusulun min qablika, to haƙiƙa an ƙaryata manzanni da suka gabace ka. Ba akan ka aka fara ƙaryata manzanni ba. Wa min hadha, yana daga irin wannan tasliya dai, rarrashi da Allah yake wa manzan Allah, qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, wa in yukazzibuka, idan kafiran Maka sun To ya dai? To na sake hawa kenan. Kazalika ma atal ladina min qablihim. Kazalika haka nan inji Allah. Ma atal ladina min qablihim min rasuli. Ma shi nafiya ce. Ma min rasuli. Ba wani manzo atal ladina min qablihim da ya zo wa mutanen da suka gabaci kafiran Makka. Ba wani manzo da ya zo wa mutanen da suka gabaci kafiran Makka illa qalu, face sai kafiran nan sun ce wa wannan manzon sahirun matsafi ne, au majnunun ko mahaukaci ne. Ina fata an gane. In kana so ka gane fasarar ka hada ma din da min rasuli. Ma min rasuli, ba wani manzo atallazina min qablihim da ya zo wa waɗanda suka gabaci kafiran Makka illa qalu, sai kafiran wannan manzon sun ce sahirun, wannan manzon matsafi ne, au majnunun ko mahaukaci ne. Yace azzahu Allah, Allah ya masa ta'aziyya. Mun san ma'anar ta'aziyya shine ba da haƙuri. Allah ya bashi haƙuri, ya rarrashe shi. Allah ta'ala ya rarrashi manzon Allah bima akbara bihi, da abin da Allah ya ba da labari da shi anil umami salifati, game da al'umman da suka gabata, wa maqalatiha, da kuma irin maganganunta ita al'ummar da ta yi li'anbiya'ihim ga annabawansu qablahu, abin da suka ga annabawansu qablahu gabanin manzon Allah, wa mihnatihim, da kuma jarrabawar da Allah ya wa annabawa bihim da waɗannan al'ummai da suka gabata. Wa sallahu, Allah ya rarrashe shi dai bizalika da wannan an mihnatihi, gaba da jarrabawar da manzo Allah ya gamu da ita, bi mislihi, da misalin abin da ya gamu da shi min kuffari makkata, daga wajen kafiran Makka. Wa annahu laysa awwala man laqiya zalika, kuma ya san cewa ba shine awwalu ne ko awwala. Mala Abdulhamid naka ba awwala. Wa annahu laysa awwala, manzo Allah ba shine farkon mallaki ya zalika wanda ya gamu da irin wannan daga wajen mutanansa ba. Summa dayyaba nafsahu, sannan sai Allah ya daɗaɗa zuciyar manzon Allah, wa abana uzurahu, ya bayyana uzurinsa a fili cewa ba damuwa ba ne dan an ƙaryata shi, yana da uzuri a wajen Allah. Bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala ya ce fatawalla anhu, ka bujira gabarin su, ai a'rid anhu, ka kawar da kai gabarin su, kai ko in kula kamar baka san suna yi ba. Duk abin da za su gaya maka na izgilanci, to fatawalla anhum, ka kawar da kai gabarin su. Fama anta bi malumin, kai ba abin zargi ba ne a wajen Allah. In kowa zai ƙi ka, kowa zai zarge ka, in dai Allah bai ƙi ka ba, bai zarge ka ba, ai aikin banza ne. Saboda haka kai ba abin zargi ba ne a wajen Allah. Ai ma'ana kai ba abin zargi ba ne fi ada'i ma ballagta, cikin bayar da abin da ka isar wa mutanenka, wa iblagi ma humilta, da kuma isar da abin da aka ɗora maka na nauyin isar da saƙon Allah. Har abada Allah ba zai zarge ka akan wannan ba. Wa misluhu, misalin rarrashin da Allah yake wa manzon Allah, qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Wasbir li hukmi rabbika, ya rasulullahi, kayi haƙuri game da hukuncin Ubangijinka. Abinda Allah ya hukunta maka na mutanenka su maka izgilanci, su ƙaryata ka, su cutar da kai, haka Allah ya hukunta maka, kai haƙuri ga wannan hukunci na Ubangijinka. Fa innaka bi a'yunina, lalle cewa kai kana tare da kulawar mu. Al'ayunu ba jam'u ainin ba, idanuwa ko? To kulawa ake nufi. Fa innaka bi a'yunina, lalle kai kana tare da kulawar mu. Ai abin nufi isbir ala azahu, ya rasulullahi, kai haƙuri akan cutarwansu. Fa innaka bi haisu naraka, domin kana gurin da muke ganinka, kana matsayin da koyaushe idanmu yana kanka, muna baka kulawa ta musamman. Wa nahfazuka, kuma muna kiyaye ka. Sallahu Allah ta'ala. To nan fa ya sa wa wasu sadi. Sadi ne ko sun? Eh, a to a gyara sun ne. Munan sadi ya kawo sinu ne sallahu, ai da haka muka wuce a baya, tasliya ne. Duk wannan ya sa mar sadi, to ya gyara ya mai da shi sinu. Sallahu Allah ta'ala, Allah ta'ala ya rarrashi manzon Allah bi haza, da irin wannan rarrashi, Fi ayin kathiratin, a cikin ayoyi masu yawa, min hazal ma'ana, wanda suka zo da irin wannan ma'anar. Ba sai malam ya kawo dukkan ayoyin gaba ɗaya ba. Alfasalu sabi'u, fasali na bakwai a cikin wannan albabul awwal din, yana bayani ne fi ma akbar Allah ta'ala bihi fi kitabihi al-aziz, cikin abin da Allah ta'ala ya ba da labari da shi a cikin littafinsa na Alqur'ani al-aziz, wanda yake gagarabadau, min azimi qadrihi, shine girman darajar manzon Allah, wa sharafi ko sharifi, wa sharifi da madaukakin manzilati. In kace wa sharafi, ɗaukaka, sharifi kuma maɗaukaki. Yawa, wannan sanannen abu ne, ai mun san sharifi. Wane sharifi ne, ma'ana wane maɗaukaki ne mai daraja. In kace wa sharafi manzilatihi, da ɗaukakar matsayinsa. In kace wa sharifi manzilatihi, da maɗaukakin darajarsa, darajar da Allah ya ɗaukaka shi da ita alal anbiya, akan sauran annabawa. Ina fata an gane. Wa hazuhi, da fifita shi, da fifitawan Allah da yayi wa rutubatihi, martabar manzon Allah, alaihim, akan annabawa. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce: wa idza khadallahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin ila qawli min ash-shahidina. Aya tana da tsawo. Wa idza khadallahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqrartum wa aqadtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidina.
Huzwati. Huzwati.
To, huzwatu rutbati, to fifikon martabarsa. Alhuzwa din abu da aka fifita mutum da shi. Mu kuma ya kashi da tazkiri ne, wa hazwihi, da fifita shi. Duka ɗaya ne, huzwatu da hazwihi din. Damirin hi din yana komawa ga Allah. Fifitawar Allah rutubatihi, martabar manzo Allah, alaihim, akan annabawa. In ka ce wa huzwati rutubatihi, da ɗaukakan martabarsa, daidai da sharifi manzilatihi. Ka gane ai? Huzwati rutubatihi, fifikon martabarsa, kamar sharifi manzilatihi, shi ma ɗaukakar ko maɗaukakin matsayinsa. Allah ya ce: wa iz akaza Allahu misaqan nabiyina, ya Rasulullahi, ka tuna mana lokacin da Allah yayi alƙawari da annabawa, lama atainakum min kitabin, ya ce idan na ba ku littafi, wa hikimatin, da hikima, ita ce annabta, thumma ja'akum rasulun, sannan sai wani babban manzo ya zo muku, musaddiqun lima ma'akum, kuma yana mai gaskantawa ga abin da yake tare da ku, littafin ku na Attaura da Linjila da ya baku, ya gaskanta, bai yi inkarin littafin ku ba. Musaddiqun lima ma'akum. In ya cika wannan sharadin, ka gane ai, ya zo ya yadda ku annabawa ne, ya yi imani da littafin da Allah ya baku, zancen Allah ne, daga Allah ne. Wannan shine sharaɗin. In ya same ku a raye kuna riƙe da annabta da littafi, la tu'minunna bihi, shine alƙawarin, za ku yi imani da shi, wala tansurannahu, za ku taimaka masa akan maƙiyansa. Qala, Allah ya ce: aqarartum, kun tabbatar, kun yi ikirari, in manzon Allah ya bayyana a zamanin ku za ku ajiye annabta da littafin, ku taimaka masa, ku bi shi, ku yi imani da shi? Wa akantum ala zalikum isri, kuka riƙe alƙawari na akan wannan? Qalu, suka ce: aqararna, Allah, mun tabbatar, in Annabi Muhammadu ya bayyana a zamanin mu za mu ajiye annabta da littafin, mu yi imani da shi, mu bi shi. Shi yasa ake ce masa annabin annabawa. Yanda Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi, ya ku mu'mine, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa. To haka aka ce wa annaba da manzani: la tu'minunna bihi wa la tansurunna wa la tansurannahu. Sharadi ne Allah yayi da alƙawari da su akan in manzo Allah ya bayyana za su yi imani da shi, kuma ba iya imanin kaɗai ba, za su shiga cikin sahabbansa, su zama sahabbai, su shiga su zama matsayin Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, su fita jihadi a bayansa, su taimaka masa akan kafirai ya yaƙe su. Shine wala tansurannahu. To sai Allah ya ce: fashhadu, To ku shaida, tunda sun ce aqararna, mun yadda, an bujuro musu da alƙawari da sharuɗa, kuma sun yadda da alƙawarin, sun karɓi sharuɗan. So sai Allah ce to fashhadu, ku shaida, ku zama shaida, dukkan ku kowa ya zama shaida a kansa mun yi wannan alƙawarin da shi. Wa ana ma'akum mina shahidina, ni ma kuma ina tare da ku daga cikin masu shaidawa. Kaga shaida ta yi girma. Yawwa. Kada a zo wani ya ce ya manta. To ka tabbatar wannan alƙawarin yana nan har zuwa lokacin da za ka yi wafati, kuma ka sadar da wannan alƙawarin ga al'ummarka da za su biyo bayanka, su ma su isarwa wanda za su biyo bayansu. In an samu wani annabi ya tashi, shi ma dama an yi alƙawarin da shi a alamu zarri, shi ma zai ci gaba da riƙon wannan alƙawarin har zuwa bayyanar manzon Allah. Kaga wannan ba ƙaramin fifiko ne da darajar manzon Allah da Allah ya nuna ba alal anbiya'i akan annabawa. Qala Abul Hasan al-Qabisi, babban malamin nan Abul Hasan al-Qabisi ya ce istaqassa Allah ta'ala, Allah ta'ala ya nemi keɓance manzon Allah Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, asinu wa ta'u li talabi, inda cewa khassa Allah ta'ala, Allah ya keɓance. To amma duk da haka za ta iya zama za'ida a nan, ko ka ce istaqassa Allah ta'ala Muhammadan, Allah ya nemi zaɓin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko kuma kai tsaye kawai ka ce Allah ya keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi fadlin, da wata falala, shine daraja, lam yu'tihi gairahu, da bai taɓa ba da shi ga waninsa ba, darajar da bai taɓa ba da ita ga waninsa ba. Abanahu bihi, Allah ya bambanta shi bihi da wannan falalar. Abanahu, ya bambanta shi bihi da wannan falalar akan sauran annabawa. Wa huwa, shine ma zakarahu fi hadhihi al-aya, bambancin da fifikon shine abin da Allah ya ambace shi a cikin wannan aya da muka karanta. Qala al-mufassiruna, malaman tafsiri suka ce akaza Allahu misaqa bil wahyi, ko Allah ya riki alƙawari da annabawa ta hanyar wahayi. Kowanne annabi Allah ya masa wahayi. Fallam yab'as nabiyyan, saboda haka Allah bai taba aiko annabi ba illa zakara lahu Muhammadan, sai ya gaya masa labarin annabi Muhammadu da wannan alƙawarin, wa na'atahu, da kuma sifofinsa, shine na'ati, kamanni. Wa akaza alaihi misaqa, kuma Allah zai riƙe alƙawarinsa da wannan annabin cewa in adrakahu, in ya riski manzon Allah a duniya, ma'ana yayi tsawon kwana da har manzon Allah ya zo duniya ya same shi, la yu'minanna bihi, lalle zai yi imani da shi. Wakila, aka ce an yubayyinahu liqaumihi, bayan shi annabin yayi imani da manzon Allah ya taimaka masa, wannan in ya rayu da shi kenan. Idan kuma wafati ya zo wannan annabin, manzon Allah ba bai zo duniya ba, to an yubayyinahu liqaumihi, lalle ne ya bayyana wannan alƙawarin ga mutanensa. Idan ya zo mutuwa, ya yi musu wasici da wannan alƙawarin. Wa ya akuza misaqahum, shi ma yayi alƙawari da su kamar yadda Allah yayi alƙawari da shi. Yayi alƙawari da su an yubayyinuhu, cewa za su bayyana manzon Allah fa, ko kuma in bai zo a zamanin su ba, su ma za su bayyana wannan alƙawarin liman ba'adahum, ga wanda za su biyo bayan su. Za su yi dakon wannan alƙawarin imana. Kuma haka ya faru har zuwa manzon Allah Madina. Yahudawa ba ya samu Yahudu da Nasara ba, kuma suna da wannan alƙawarin, kawai dai karya alƙawarin suka yi, amma suna da shi, suka caccanja sufofin wai dan kar a gane shi. Wa qawluhu, faɗin Allah da ce summa ja'akum rasulun. Summa ja'akum ɗin nan alkitabu li ahli alkitabi, amma a nan Allah yana magana ne da Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, almu'asirina li Muhammadin, wanda suka yi zamani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wancan akazallahu misaqan nabiyina lama atinakum min kitabin wa hikmatin, kowanne annabi sai da aka masa wannan sharadi da alƙawari ya yadda, sannan aka bashi annabta. To amma da Allah ya ce summa ja'akum, kaga ya kawo summa wanda take rarrabe abin da ya wuce a baya da wanda zai zo a gaba. To ana magana ne da Yahudu da Nasara da suka yi zamani da manzon Allah. Ka gane ai?
Sannan bayan wancan alƙawari ja'akum rasulun, ga kuma manzon nan ya zo muku, ya same ku, kuma kuna ɗauke da wannan alƙawarin da kuka gada daga iyaye da kakanni. Qala Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu ya ce, lam yab'athillahu nabiyyan min adama faman ba'dahu. Allah ta'ala bai taɓa aiko wani annabi ba tun daga Annabi Adamu, faman ba'dahu, da wanda ya biyo bayansa har zuwa Annabi Isa kenan, illa akaza alaihi al-ahada fi Muhammadi, face sai Allah ya riki alƙawari da shi cikin lamarin Annabi Muhammadu. La in bu isa, alƙawarin shine lalle idan aka aiko Annabi Muhammadu, wa huwa hayyun, wannan annabin yana raye, la yu'minanna bihi, lalle zai yi imani da shi, wa la yansurannahu, lalle sai ya taimaka masa, wa ya akuzanna al-ahada, kuma lalle ya riƙe alƙawari, bizalika, da wannan alƙawari, ala qaumihi, ga mutanansa. Naku al-ahadu ya ce ko? To a gyara, maf'ulun bihi ne mansubun. Wala ya'khuzanna al-ahada ne anaka? Yawa, to shine daidai. Wala ya'khuzanna al-ahada, Allah ya yi alƙawari da wannan annabi, lalle ne shi ma yayi alƙawari, bizalika, da wannan alƙawari da ya ɗauko daga Allah, ala qaumihi, yayi alƙawari da mutanansa. Wannan shine riwaya ta Sayyidina Ali game da fassarar wannan aya. Wa nahu alqabiyar ya ce akwai makamancin wannan riwaya ta Sayyidina Ali an Suddi, wanda aka rawaita daga al-Imam Suddi, babban tabi'i ne daga cikin almajiran sahabbai, wa Qatada, da al-Imam Qatada, shi ma tabi'i ne. An rawaito wannan fi ayin, cikin wasu ayoyi, tadammanat fadluhu, da take kunshe da darajar manzon Allah, min ghairi wajhin wahidin, ba ta fuska ɗaya ba, daga fuskoki da yawa, min gairi wajihin wahidin, fiye da fuska ɗaya. Suka ce qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wa idza kazna misaqa wa idza kazna minan nabiyina misaqahum wa minka wa min nuhin. Ko ka tuna mana ya Rasulullahi lokacin da muka yi alƙawari da annabawa, wa minka, sannan muka yi alƙawari da kai, wa min nuhin, da annabi Nuhu, wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Ko shine ƙarshen ayar ba? Wa idza kadna min nabiyina misaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akadna minhum misaqan galiza. Wannan shi ma yana bayyana alƙawarin da Allah ya yi da annabawa game da manzon Allah. Shine yayi alƙawari da su misaqan galizan, alƙawari mai kauri. Shine yake fasara waccan na suratu Ali Imran din. Ina fata an gane, shine misaqan galizan. Sannan a wata aya wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhi. Lalle inji Allah mu ne muka yi wahayi gare ka ya Rasulullahi, kama auhayna ila nuhi, kamar da muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu, ila qauli, har zuwa faɗin Allah da ya ce shahida. Ai inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbadi wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Harun wa Sulaiman wa ataina Dauda zabura. Shine ba? Wa rusulan qarqasnahum alayka wa rusulan naqasuhum alayka wa kallama Allah Musa taklima rusulan mubashirina wa munzirina liyalla yakuna ala nasi hujjatun ba'da rusul. Sai me? Wa kana Allahu ala kulli shay'in shahida. Shine ƙarshen ayoyin. To duka wannan alƙawari ne da Allah yayi da annabawa, kuma yake sanar da manzon Allah shine yayi masa wahayi kamar yanda yayi wa sauran annabawa wahayi. Ruwiya, an rawaito, an Umar Ibn al-Khattab, daga Sayyidina Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, qala, ya faɗa fi kalamin, cikin wani zance, baka bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kuka a dalilin wannan zancen. Baka yayi kuka bihi a dalilin wannan zance. Yana ba su wani labari ne sai ya fashe da kuka. Faqala, sai Umar ya ce, bi abi anta wa ummi ya Rasulullahi, ina fansar ruhinka da uwata da ubana ya Rasulullah. Laqad balaga min fadilatika inda Allah, ai matsayinka da falalarka a wajen Allah, Balaga, ya kai matsayin da an ba a saka akiral anbiya, Allah ya jinkirta kai ya aiko ka a ƙarshen annabawa. Ai wannan ya ishe ka falala da daraja. Wa zakaraka fi awwalihim, kuma ya ambace ka cikin na farkon su. Wato tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa ba annabin da Allah bai bashi labarin ka ba. Wannan ai ya ishe ka daraja. Faqala, sai na Umar ya karanta wa manzo Allah, wai Umar ne yake tunatar da manzo Allah. Sai ya ce ba Allah ya ce wa idza kazna minan nabiyina misaqahu wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryama wa ataina Dauda zabura. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ya ce na fanshe ka da uwata da ubana ya ma'aikin Allah. Laqad balaga min fadilatika inda huwa haqiqa darajarka ta kai ƙololuwa a wajen Allah, anna ahalan nari, cewa ‘yan wuta, kafirai da suke cikin wutar jahannama, ya wadduna, suna gurin an ya kunu, su kasance a ɗa'uka, sun yi maka ɗa'a a duniya. Suna nadama, suna burin ina ma da sun bi ka tun a duniya. Wahum baina adbaqika, yawa wahum baina adbaqiha, su a lokacin fa suna tsakankanin rufin wuta. Fidda rakil asfali minan nari, kasan rufi rufi ne, suna cikin rufi na wuta ana musu azaba, amma ba su manta da kai ba. Tsananin azabar ba ta sa sun manta da kai. Suna gurin ina ma da sun yi maka da'a a duniya. Wa hum baina adbaqiha, a lokacin da suke tsakanin rufin jahannama, yu'azzabuna, lokacin ana musu azaba, yaquluna, suna cewa ya laitana ada'ana Allah wa ada'ana rasula. Wannan fa a cikin wuta suke yi, suna kuka suna cewa ya laitana, kaitanmu, ina ma da a ce mu ada'ana Allah, min bi Allah, wa ada'ana rasula, min bi manzon Allah. Wannan ƴan wuta ne suke faɗa a cikin wuta, ashe ba a manta da Annabi Muhammad. Qala Qatada, al-Imam Qatada ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, lalle haƙiƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi, ni ne farkon annabawa a cikin halitta, wa akirahum fil ba'si, sannan kuma ni ne na ƙarshen su a cikin aikowa. Falizalika, domin haka ne waƙa zikiruhu, ambatansa ya kasance ya abku muqaddama, abin gabatarwa, huna a nan da ya ce wa minka. Wannan ana nuna shine na farko, sannan wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, ai tartibi ne ko daga Annabi Nuhu a cikin ulul azmi min rusuli, waye biyo baya a zuwa duniya? Shine Annabi Ibrahim. Bayan Annabi Ibrahim sai wa a cikin ulul azmi? Sai Annabi Musa. Bayan Annabi Musa sai wa? Sai Annabi Isa. To kamata yayi inda tartibi ake bi sai shi ma a kawo shi a ƙarshe. Eh, tunda shi ya biyo bayan su. To amma da yake shi aka fara halitta, sai aka fara da shi saboda ya gabace su. Aka ce wa minka, sannan wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Shi yasa ya ce wa qa'a zikruhu muqaddaman huna, ambatansa ya gabata ko ya afko abin gabatarwa a wannan aya qabla gairihi, gabanin a kawo sunan waninsa, shine wa min Nuhi. Qala Samarqandi, al-Imam Abu Layth Samarqandi ya ce fi haza, a cikin wannan aya fa, tafdilu nabiyina sallallahu alaihi wasallama, akwai fifikon annabi mu sallallahu alaihi wasallama bi takasisihi bi zikri qablahu, saboda keɓance shi da ambato da Allah ya yi qablahum, gabanin ya ambaci sauran ulul azmi min rusul. Wa huwa akhiruhum basan, alhali shine na ƙarshen su a aikowa duniya. Alma'ana akaza Allah ta'ala alaihimul misaqa, Allah ya riƙi alƙawari ga annabawa, iz akrajahum min zahari Adama, tun lokacin da ya fitar da su daga tsatson Annabi Adamu, kazzarri, kamar ƙwayar zarra, tun a alamu zarri kenan. Wa qala ta'ala, sai Allah ta'ala ce tilka rusulu. In ka ji tilka, ai abin da yake gaban ka kake magana da shi. Saboda haka ya ce waɗannan manzanni faddalna ba'dahum ala ba'd, Mun fifita shashin su akan shashi. Darajar su ba ɗaya ba ne, amma duk masu daraja ne, sai dai wasu sun fi wasu daraja. Al'aya. Qala ahlu tafsiri, ma abota tafsiri suka ce, arada bi qawlihi wa rafa ba'dahum darajatin. Na a gaba ya ce wa rafa ba'dahum darajatin, su kansu a junansu. Ka gane ai, in ka ware Annabi Muhammadu tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa, to shi da faddalna ba'dahum ala ba'd, har ma ya ce minhum man kallama Allah, ko ya bayyana daga irin wanda Allah ya fifita akan sauran, akwai wanda Allah ya yi zance da shi. Kaga wannan an cire Annabi Muhammadu, shi ba a haɗa shi da su in ana magana daraja ne, duk da su ma wani ya fi wani, to amma sai aka ware shi ake magana da sauran. Mun fifita shashin su akan shashi. To da aka zo wajen Annabi Muhammadu sai ya ce wa rafa'a ba'dahum darajati, amma ya ɗaukaka wani daga cikinsu da wasu darajoji, shine Annabi Muhammadu. Kaga an wuce minhum man kallama Allah, an wuce wa atayna Dauda zabura. Ina fata an gane. Sai suka ce abin da Allah yake nufi da wannan faɗi, arada bi qaulihi, yana nufin Muhammadan, Annabi Muhammad shine rafa ba'dahum darajatin, li'annahu bu'isa ila al-ahmar wal aswad, domin shi an aiko shi zuwa ga jar fata da bakar fata. Ko mu abin da muka sani farar fata ko da bakar fata. Yawa, shine al-ahmar wal aswad. Wa uhillat lahu al-ganaimu, kuma an halatta masa cin ganimomi da aka samu a wajen yaƙi. Wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirasulihi. Ko yawwa, shi kadai ne annabin da aka halatta masa cin ganima. Sauran annabawa in suka yi jihadi suka kwato ganima, dukiya hannun kafirai, to Allah bai halatta wa ko annabin ya ɗauki allura a ciki ba, ko zare, ko ruwan sha, ko gutsuran goro aka samu a ciki, Allah bai halatta wa kowa ba, haramun ne. To ya za a yi da ita? Za a je a samu guri a tara wannan ganimar da aka samu komin yawanta. In Allah ya karɓi jihadin su, to suna gani Allah zai sako da wuta daga sama ta zo ta ƙone ƙurmus. Ba su za su ƙona ba. In kuma a cikin jihadin an samu saƙo, an kaucewa ƙa'ida, to haka dukiya za ta ci gaba da zama har ta ɗaiɗaice, ta lalace, ta zama ba ta da amfani. Amma Allah bai yarda a ci ko allura ba. Shi kaɗai ne aka halatta masa cin ganima ta dukiyar kafin. Ina fata an gane. Shi yasa mai 20 ya ce uhillat lahul arzaqu fi zilli rumhihi. Uhillat lahul arzaqu, an halatta masa arziki, shine ganima, fi zilli rumhihi, a cikin ƙarƙashin inuwar takwabinsa ko mashinsa. Wani kuma ya ce, wani gure ya ce ahallallahu ganaima wahdahu, Allah ya halatta masa cin ganima shi kadai banda sauran annabawa. Kaga wannan ai rafa'a ba'dahu darajati. Wa zaharat ala yadayhi almu'jizatu, kuma mu'jizoji sun bayyana a hannun manzon Allah wanda suka keta mu'jizozin da suka bayyana a hannun annabawan da suka gabata. Walaysa ahadu min al-anbiya udiya fadilatan, ba wani ɗaya daga cikin annabawa da aka bashi wata falala ko daraja au karamatan ko wata karama, illa wa qad udiya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mislaha, face sai an ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam misalin ta ko wacce ta fita. Nan malam ya ma takaita da ya ce mislaha, misalin ta ko ma wacce ta fita. Idan Annabi Musa an bashi sanda, idan ya doki dutse ruwa yana fitowa, ko anidrib bi asakal hajar, ko fanfalaka fanfajara min husnata asharata aina, min husnata asharata aina. In ya doki wannan dutsen da sandarsa, sai idanuwar ruwa 12 su bubbugo a jiki, adadin kabilar Banu Isra'ila 12, kowanne kad alima kullu unasi mashrabahu, kowanne mutane, kowace kabila, kowannen siyasa mashayarsu.
A cikin dutse. Wani ba zai je kan famfon wani ya sha ruwa ba, kowa da bakin famfonsa a cikin dutsen da yake shan ruwa. To amma shi manzon Allah sai Allah ya bashi mu'jiza, ruwa ne yake bubbugowa a 'yan yatsunsa. Wanne ne yafi wani? Malamai suka ce dutse dama ai ana ganin ruwa yana fitowa a cikin dutse. Yawwa, har yanzu ba in ka je irin su Filato ɗin nan da wasu gurare za ka ga ruwa yana su a nan ma akwai? Na'am. Eh, haka kudancin Damaturu nan ba? To wannan ai ba bako abu ba ne a ga ruwa ya fito a jikin dutse. To amma a jikin hannun da yake da jini da tsoka da ɓargo da nama da jijiya a ga ruwa yana ɓuɓɓugowa, wannan ba a taɓa gani ba a tarihi. To kaga wannan ai ba mislaha ba ne. A'a, wannan akbaru min ukutiha ne. Qala ba'dhum, shashin malaman tafsiri suka ce wa min fadlihi, yana daga falalar manzon Allah, anna Allah ta'ala khadaba al-anbiya bi asma'ihim. Allah yayi zance da annabawa da sunayensu. Wa khadabahu, amma shi yayi zance da shi bin nubuwa da annabta, war risala da manzanci. Ya ce ya Musa, ya ce ya Ibrahim, ya ce ya Hudu, ya Salihu, ya Nuhu, ya Shu'aibu. Ka gane ai kowanne Allah ya kira shi da sunansa da ya unnida'i. Amma shi da ya tashi sai ya kira shi da annabta, ya ayyuhan nabiyyu, war risala da manzanci, ya ayyuhan rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika ba fi kitabi, a cikin littafinsa. Kai da Allah, dan Allah nuna maka girma annabi Muhammadu, ba wai Allah da zatinsa ya kira manzon Allah ba. Da Allah ya tashi babu hikaya game da kiran da mushrikai suke wa annabi Muhammadu. Kaga a hadisi zaka ji sau da dama zata ya Muhammadu ko faqala ya Muhammad, amma cikin Qur'ani Allah ya tashi ba da labari ko haka suka faɗa, to shi ba zai faɗa haka ba. Sai dai kaji Allah ya ba da labari yana cewa kafirai suna cewa ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi dhikr innaka lamajnun. Amma su ya Muhammadu ba suka ce. Amma saboda shi Allah ba zai faɗi wannan ba, saboda girmamawa, sai ya hakaito da wata siga daban. Suka ce ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi dhikr, ya kai wannan mutumin da aka saukar masa da alqur'ani shine azzikir, innaka lamajnun. Kaji sun faɗi darajar kuma wai suka jingina masa hauka. Kaga wannan hikaya ce da Allah ya bayar game da abin da kafirai suke faɗa, amma duk da haka bai faɗi ainihin yadda suke faɗa ya Muhammadu ba. To wannan kana neman falala ya ishe ka falala. Faqala, Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ko ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisa, ko ya ayyuhan nabiyyu lima tuharimu ma ahallallahu laka, wa ya ayyuhar rasulu, wani kuma ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Wa hakan Samarqandiyu, al-imamu Abu Layth Samarqandi ya hakaito labari anil Kalbi, daga al-imamu al-Kalbi fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce wa innaka wa inna min shi'atihi ila Ibrahim. Haqiqa min shi'ati, daga cikin jama'ar da za su fita a wato wanda manzo Allah ya fito daga cikin su, la Ibrahim, wallahi akwai annabi Ibrahim. Suka ce innal ha'a ko yawwa shi'atihi, wannan hakurin a'idatu mai komawa ce ala Muhammadi, daga cikin jama'arsa akwai annabi Ibrahim, wanda kuma ana cewa shine babansa, shine kakansa, kuma ya zo ne a ƙarshen ‘ya'yansa. To amma sai aka ce shi annabi Ibrahim ɗin ma zai narke a cikin jama'ar annabi Muhammad. Shi yasa duk inda aka kwatanta addinin ma sai a ce millata abikum Ibrahim, saboda shi ma yana ciki. Addinin babanku ne annabi Ibrahim, huwa sammakum muslimina min qabl. Ai abin nufi inna min shi'ati Muhammadi, haƙiƙa daga cikin jama'a, ma'ana shi'a da jama'a, daga cikin jama'ar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, la wallahi Ibrahim, akwai annabi Ibrahim. Ai ala dinihi, ma'ana shi ma annabi Ibrahim yana kan addinin Annabi Muhammadu, wa minhajihi, yana kan tafarkinsa. Wa ajazahu al-Farra'u, ko al-Imam al-Farra ajazahu, ya halatta wannan fassara. Wa hakahu anhu Makkiyu, shi ma al-Imam Makki ya hakaito wannan daga shi al-Farra'u din. A wakila, amma wasu malaman tafsiri suka ce al-muradu, abin da ake nufi da shi'atihi, Nuhun, annabi Nuhu alaihi salam. Ina fata an gane. Wa inna min shi'atihi, saboda tartibi, sai da aka yi annabi Nuhu, annabi Hudu, Annabi Salihu, daga baya aka yi Annabi Ibrahim. To alhamdulillah, mun kwana a fasali na 8, gobe za mu tashi insha Allah. Alhamdulillah. Akwai tambaya? To bismillah. Na'am.
Yana tambaya ne game da shi da matarsa ne. Suna zaune lafiya, sai ta matsa a kan ko da suke ta. Ta matsa ta takura. Har ya kai ga wai tana masa kuka a kan ya sake ta. Ya kai saki amma a kalma ɗaya.
Na'am.
To yaya wannan saki ne? Saki ɗaya ne ko kuma saki?
Kawai a taƙaice dai mutum ne ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya. Yawa, ma'anar ta takura ta matsa, wannan duka ba mafhumi ba ne. Yawa, ko shi ya ga dama ko ita ta nema, duka dai ya zama saki uku ne a cikin kalma ɗaya. Wannan babu aure tsakaninsu sai bayan wani miji. Fa in ɗallaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu. In dai ya mata saki da ya kai uku, to ba za ta ƙara halatta gare shi ba har sai ta auri wani miji ba shi ba. In wannan auren ya ƙare ta fito kuma ta idda al'alaba shi ta sake komawa. Amma dai babu aure tsakaninsu sai bayan wani miji. Na'am.
Tambaya ta biyu, shi yana tambaya ne game da shi ne wai ya ga kare yana so ya ajiye masa gadi. Sai ya musanya da ɗan akuyansa. Aka ba shi karen ya ba da wannan dabba. To ya matsayin wannan abu da ya aikata, haramun ne?
Ya aikata haramun. Mutumin ai ya zama ya sayi kare kenan. Eh, cinikin kare haramun ne. Ka gane ai. Wal qudrati ala taslimihi. Ai ka karanta wannan a Iziya. Cinikin kare haramun ne ko da an samu ikon cewa yana da lafiya, ba yana shure-shuren mutuwa ba. Ka gane ai. Kare, abin nan, doki da jaki, cinikinsu ba haramun ba ne in dan a yi amfani ne ba dan a ci ba. Ka gane ai. To amma lokacin da suka shiga gargara suna shushuren mutuwa, a wannan lokacin kuma cinikinsu ya zama haramu. To amma shi kare da mai lafiyarsa da majinyacinsa gaba ɗaya cinikinsa haramun ne. A ittifaqan. Kawai inda malamai suka yi ijtihadi shine waɗanda aka halatta musu riƙon kare, su sa iya yin cinikin karen a tsakaninsu ko ba sa yi ba. Wannan shine mahallin saɓani. Ba an halatta wa mutum uku riƙon kare ba: makiyayi da manomi da mafarauci. Mutum ukun nan su kaɗai da shari'ar musulunci ta halatta musu riƙon kare. Wanda yake riƙon kare don ya masa gadin gona, ko wanda yake riƙonsa don ya taya shi kiwon dabbobi, ko wanda yake riƙonsa don farauta, sana'arsa ce, shi mafarauci ne, da ita yake cin abinci. To ya halatta ya riƙi kare don neman abincinsa. To su guda ukun nan a junansu sa yi cinikin kare ko ba sa yi ba? Wasu malamai suka ce haramun ne ko su ba sa yi ba, tunda cinikinsa haramun ne. Wasu kuma suka ce a tunda an halatta musu riƙon karen, to ya halatta sa iya ciniki a junansu. Idan makiyayi ne ya ba da tinkiya ko akuya ga mafarauci ya ba shi kare, to wannan da dama dama a wajen wasu malamai. Amma mutum wanda baya cikin wanda aka masa rangwamen riƙon kare, to haramun ne ya ba da wani abu a bashi kare, wannan haramun ne. Sai me?
Tambaya ta ƙarshe. Kuma wannan yana tambaya ne wai kamar mutumin da ya yi wa ciki shege, ya halatta ya aure ta?
Idan ta aihu.
Haka da ya
Wai mutum ne ya sadu da mace ba ta hanyar aure ba har ta samu ciki. Ya halatta ya aure ta in har ta haife wannan cikin? To babu laifi dan an ɗaura musu aure. Saboda wala ya harumu bizina halalu. Yau wanda karanta fiqhun malikiya ya san wannan. Halalu shine aure.
La ya harumu bizina, ba ya haramta dan an yi zina. Dan mutum ya yi zina da mace ba laifi ba ne daga baya ya zo ya aure ta. Ka gane ai? Allah ma ba ya ce azzani la yankihu illa zaniyatan ba? Eh, mazinaci baya aure sai mazinaciya au mushrikatin. Wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrikun wa hurima zalika ala almu'minina. An haramta wa mu'minai wanda ba mazinata ba su auri mata mazinata, ko mata mu'minai su auri maza mazinata. To ballantana shi da ita dama duk abu ɗaya ne. Wannan kan babu haramci. Wala ya halu bizina halalu, duk da cewa wannan magana ta mai risala tana da faɗi. Wala ya halu bizina halalu yana ɗaukan dan mutum ya yi zina da mace daga baya ya zo ya aure ta ba haramun ba ne. Yana nufin idan ya yi zina da uwa ba haramun ba ne ya auri ‘yarta. Ka gane ai? In ya yi zina da ‘ya ba haramun ba ne ya je ya auri uwarta. Wanda inda auren uwar yayi ya take ta, ‘yar ta haramta gare shi. Ko auren ‘yar yayi ya take ta, uwar ta haramta gare shi. To amma halal shine aure, ba zai haramta ba dan an yi zina. Duka yana ɗaukar wannan ma'anonin. Alhamdulillah. Masha Allah, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, Allah ya ganar da mu. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, matafiyanmu Allah ya dawo da su lafiya, waɗanda suka zo mana Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Akwai kawu Kabiru yau ya tafi asibiti Damaturu, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka sa a yi dacen ganin likita da kuma samun waraka, Allah ka dawo da shi cikin iyalansa lafiya. Akwai Malam Isa Tanda, shi ma bayi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Dukkan marasa lafiyarmu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Allah ka karɓi azuminmu da sallolinmu da addu'o'inmu da dukkan ibadunmu da muke gabatarwa a cikin wannan wata. Allah, masu taimakawa wannan karatu yana gudana da jikinsu da aljihunsu, Allah ka taimaka musu, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Wanda suka gyara mana masallaci suka shimfiɗa mana shimfiɗa, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ba su lafiya, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da surukanmu da ƴan uwanmu da maƙotanmu da suka rigaye mu, wanda suke raye in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu da bukatun waɗanda suka umarce mu da addu'a. Fatiha da salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يا مؤنس كل وحيد ويا صاحب كل فريد ويا قريبا غير بعيد ويا شاهدا غير غائب ويا غالبا غير مغلوب يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض، نسألك باسمك الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي عنت له الوجوه وخشعت له الأصوات ووجلت القلوب من خشيته أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأن تقضي جميع حوائجنا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله.